Duniya ta wayi gari da wani babban abin mamaki. Dakarun Amurka 40,000 sun rasa sansaninsu na dindindin. Yanzu haka suna zama ne a cikin otal-otal da kuma ofisoshin Amurka na ƙasashen Gulf, yayin da ƙasar Iran da kuma Rasha ke farautar su ruwa a jallo. Wannan ba wai fim ba ne, kuma ba wai hasashe ba ne. Wannan ita ce gaskiyar da ta gigita duniyar tsaro a yau. Hotunan tauraron ɗan Adam sun tabbatar da cewa sansanonin soja guda 13 waɗanda a baya suke da matuƙar kariya yanzu sun koma kufai da buraguzin gini bayan makonni na ruwan bama-bamai, wanda wannan ya haifar da wata tambaya: shin ta yaya ƙasar da take alfahari ita ce mafi ƙarfin soja a duniya ta wayi gari ba ta da wurin zama a Gabas ta Tsakiya? Kuma shin wannan shine ƙarshen mamayar Amurka, ko ko wani sharar fage ne na wani mummunan yaƙi da zai canza duniya baki ɗaya? A halin da muke magana a yanzu, yanayin tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya ya sauya baki ɗaya. Rahotanni masu tushe daga jaridar The New York Times sun tabbatar da cewa Iran ta yi nasarar saka sojojin Amurka cikin wani mawuyacin hali, inda sansanin sojoji guda 13 da ke faɗin yankin suka daina amfani sakamakon hare-hare marasa ƙaƙƙautawa, wanda wannan ba wai ƙaramin al'amari ba ne. Muna magana ne kan yaƙin da ya shafe makonni da dama ana harba manyan makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa zuwa waɗannan sansanonin, waɗanda suka haddasa ɓarna ta kusan dala miliyan 800. Hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna cewa aƙalla wurare guda 17 na sojojin Amurka sun sami mummunar ɓarna. Wannan yana nufin cewa kusan rabin ƙarfin sojin Amurka da ke zaune daram a yankin Gulf an rusa shi a cikin ƙasa da kwanaki 30, wanda sakamakon haka ne ya sa aka kwashe sojoji kusan guda 40,000 da ke zaune a waɗannan sansanoni, aka watsa su otal-otal da gine-ginen ofisoshi da aka yi a ƙasashen Gulf. Wanda wannan ya zama wani mataki ne na fidda rai, wanda kuma ya zo a daidai lokacin da rundunar juyin juya hali ta Musulunci, wato IRGC, ke amfani da kafar sada zumunta ta Telegram wajen umartar fararen hula da su bata bayanan sirri kan inda sojojin Amurka suke ɓoye. A nan ne ya kamata mu yi wata tambaya mai muhimmancin gaske. Shin ta yaya aka yi babban ƙarfin soji na duniya ya kasa kare kanshi daga irin waɗannan hare-hare? Masana sun zargi gwamnatin Trump da gaza bayar da ingantaccen tsaro ga waɗannan sansanoni. Kuma yanzu haka gwamnatin nashi tana fama da sakamakon wannan sakaci. Amma babban abin tambaya a nan shine, shin za a iya gudanar da yaƙi daga cikin ɗakin otal? Tsohon ƙwararre a hukumar sojin sama ta Amurka, Wes J. Bryant, ya bayyana ƙarara cewa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba za ka iya sarrafa tsarin soja mai sarƙaƙiya ko shirya hare-hare ko kuma tattara bayanan sirri yadda ya kamata daga cikin ɗakin otal ba. Wanda sakamakon haka ne ya sa ƙarfin hare-haren Amurka dole ya ragu, saurin kai ɗauki ya yi ƙasa matuƙa da gaske, sannan haɗin gwiwa tsakanin dakarun ya yi rauni matuƙa sosai. Wannan ya nuna cewa Iran ba wai kawai tana kai hari ba ne, tana canza tsarin yaƙin ne baki ɗaya. Idan sojojin Amurka suka ci gaba da ɓuya a cikin fararen hula, Iran za ta tuhume su a matsayin waɗanda suke amfani da fararen hula a matsayin garkuwa, zargin da Amurka da Isra'ila suka saba yi wa wasu a baya. Sai dai tambaya mai muhimmanci a nan shine, shin muna ganin sauyawar alƙiblar siyasar duniya ne, ko kuma me za mu kira wannan? Bari mu shiga cikin bayanan ɗaya daga cikin hare-haren da suka fi ɗaukar hankali. A ranar 1 ga watan Maris, wani jirgin yaƙi mara matuƙi ƙirar Shahed wanda Iran ta ƙera ya kai hari kan wata cibiyar ba da umarni ta tashar jiragen ruwa da ke Shuwaik a ƙasar Kuwait. Sojojin Amurka shida ne suka rasa rayukansu a wannan harin. Waɗannan sojoji suna cikin rundunar ajiya wanda a turance ake kiransu 103rd Expeditionary Sustainment Command daga jihar Iowa. Ɗaya daga cikinsu, Sajan Declan Cody, yana da shekaru 20 kacal a duniya. Yana karantar ilimin tsaron yanar gizo a jami'ar Drake, wanda bayan mutuwarsa aka yi masa ƙarin girma.
Sai dai abin takaici shine waɗannan sojoji ba a sansaninsu na asali aka kashe su ba. An kashe su ne a sansanin Camp Arifjan mako guda kafin harin, da nufin kare su daga barna. Joy Amir, mijin Sajan Nicole Amir da ita ma ta rasu, shine ya bayyana cewa an ajiye matarsa a cikin wani ginin ƙarfe kamar kwantena a tashar jiragen ruwa ta fararen hula, wanda wannan wuri ba shi da garkuwar kare rokoki ko kuma bindiga ko kuma tsarin kare hare-hare daga jiragen drone. Majiyoyin soji sun tabbatar wa da gidan talabijin na SBS cewa ba a ji karar jiniyar gargaɗi ba lokacin da aka yi harin. Sannan takardu na sirri sun nuna cewa Iran ta san da waɗannan motsi na soji tun mako guda kafin harin. Har ma an ga ƙananan jiragen leƙen asiri suna shawagi a yankin, wanda hakan ya tabbatar da cewa Iran ɗin sun san inda sojojin suke, kuma sun san babu kariya, hakan ya sa suka kai hari a daidai inda ya dace. Sannan kuma ba wai Kuwait ba ce kaɗai ta ɗanɗana wannan azaba, a ƙasar Qatar ma harin ya shafi sansanin Al Udeid Air Base, wanda shine babban sansanin Amurka a Gabas Tsakiya. An lalata na'urorin hangen nesa na rada. Sai dai ƙasar ta Qatar ta yi iƙirarin cewa ta kakkaɓo jiragen yaƙi guda biyu na Iran, kuma ta kama guda 10 da ke da alaƙa da cibiyar leƙen asiri ta Iran. A ƙasar Bahrain ma an kai hari kan hedikwatar runduna ta biyar ta Amurka, wato Fifth Fleet, inda aka lalata tsarin sadarwa da kuma rumbunan ajiya na wannan sansanin. Haka ma ƙasar Saudiya, makamai masu linzami sun lalata jirage guda biyar a sansanin Prince Sultan Air Base. Haka zalika Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, hotunan tauraron ɗan adam sun nuna ɓarna mai girma a sansanin Al Dhafra. Amma abin da ya fi tayar da hankali shine rawar da ƙasar Rasha ke takawa. Jaridar Washington Post da NBC News sun tabbatar da cewa Moscow tana baiwa Iran bayanan sirri game da inda sojojin Amurka suke, da kuma bayanan na'urorin rada da jiragen ruwan yaƙi. Ba wai kuma bayanan sirri kaɗai ba, Rasha ta tura wa Iran da jiragen yaƙi marasa matuƙa ƙirar Geran 2 ta hanyar tekun Caspian, hanyar da ke da wahalar tarewa ga sojojin Amurka. Wanda hakan ya sa shugaban Ukraine Zelensky da daraktan CIA John Ratcliffe suka bayyana wannan haɗin gwiwa a matsayin mai hatsarin gaske, wanda wannan yake sake nuna cewa yaƙin ba wai tsakanin Iran da Amurka ba ne kawai, yaƙi ne da manyan ƙasashen duniya ke shiga cikinsa ta bayan fage. Idan kuma muka koma fannin tattalin arziki, wannan rikici ya jefa tattalin arzikin duniya cikin haɗari. Farashin ɗanyen mai ya haura sama da dala 100 kowace ganga. Mashigar Hormuz, wacce kashi 20 na man fetur ɗin duniya ke bi ta cikinta, yanzu zirga-zirga ta ragu da kusan kashi 90 a wurin. Sannan Hukumar Makamashi ta Duniya, wato IEA, ta bayyana cewa wannan ya zama wani babban cikas ga samar da mai a duniya da aka taɓa gani a tarihi. Kasuwannin duniya sun girgiza zuwa yanzu. Farashin kayayyaki ya yi tashin gwauron zabi. Sannan ƙasashe da dama suna shirin ɗaukar matakan gaggawa. Hatta ƙawayen Amurka a yankin Gulf suna ɗaukar matakan tsaro na kare kansu ba tare da jiran umarnin Washington ba. Alamar cewa yarda da kariyar Amurka ta fara raguwa a idanunsu. Sannan a ƙarshe, a yanzu haka akwai sojojin Amurka kusan guda 50,000 a yankin Gabas Tsakiya, amma yawancin sansanoninsu ba sa aiki. Asarar kayan aikin da Amurka take yi ya kai ta ɗaruruwan miliyoyin daloli. Sannan Rasha da Iran kuma suna ƙara ƙarfafa haɗin gwiwarsu, wanda hakan yake haifar da wata tambaya: shin Amurka za ta iya dawo da martabarta a yankin Gulf, ko wannan shine mataki na farko na kawo ƙarshen ikon yammacin ƙasashen duniya a yankin Gabas Tsakiya? Sannan lokaci zai bayyana mana yadda sojojin Amurka za su yi aiki ba tare da sansanoni ba, da kuma yadda za su iya kai hare-hare daga cikin otal-otal. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari domin kawo muku cikakkun rahotanni da sun fito daga Gabas Tsakiya. Sannan kada ku manta da subscribing da liking.